Salamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci. Idan ka manta baka mana subscribe ba, ko kuma sabon zuwa ne kai, don Allah ka daure ka danna subscribe kamar haka, sai ka danna alamar ƙararrawa kamar haka, sai ka zaɓi all. Shi zai bada dama da zarar mun ɗora bidiyo YouTube su fara sanar da kai. Salamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana lafiya. A yau abin da nake so in nuna muku shine sabon tsarin da WhatsApp ya fito da shi a wannan sabuwar shekara. Yana da kyau kowa ya san shi saboda wani sirri ne na musamman wanda ya fito wanda ba kowa ya san da shi ba. Idan ka sani, to wani ma bai sani ba. Amma kafin kai ga nuna muku yadda ake yi, idan ka manta ba kai mana subscribe ba, ko kuma sabon zuwa ne kai, to ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, sannan ka zaɓi all. Shi zai ba da dama da zarar na ɗora bidiyo YouTube sanar da kai. Idan bidiyon ya burge ka kuma, ka danna mana like, kai mana share, ka tura ma abokanka duka a social media. Idan kana da ƙarin bayani ko tambaya, to sai ku yi mana comment. Insha Allahu za mu amsa muku daidai gwargwado. Abin da nake so in nuna muku shine WhatsApp ya fito da wani tsari wanda cewa idan ka yi chatting da mutum zai goge bayan kwana 7. Ka san akwai wasu maganganun na sirri wanda za ka so cewa idan ka yi su ba ka so kuma su ci gaba da zama, tunda wataƙila kai ka manta abin da ka faɗa, amma can inda wanda ka yi da shi, shi abin yana can a cikin wayarsa. Sannan kuma a lokaci in ya taso zai iya zuwa ya nuna maka ko ya kai ya nuna ma wani ba tare da amincewanka ba. Ba ka da dama kuma ka musanta. To ka ga duk wannan tsari ne duk saboda security ne da tsaro suka ɓullo da shi. Wanda kai kanka akwai kwanciyar hankali, ba lalle ba ne ka so ka bayanan da ka yi ta zama wanda ƙila wani abu ne na sirri wanda ka ɗauka ka tura ma wani, ko kuma maganganu dai wanda cewa na yau da kullum wanda ba ka so wani ya sani. To amma sakamakon cewa ka riga ka yi chatting da shi kuma ka rubuta shi a rubuce ya shiga cikin wayan wani, kuma abin da ka rubuta ɗin nan, to ka ga ba ka da hanyar da za ka bi ko ka goge, zai zama cewa shi dai yana can a wayarsa. To shi yasa su kamfanin WhatsApp ɗin suka ga cewa ya dace su ɓullo da wannan tsari yanda cewa idan kun yi chatting da mutum bayan kwana 7 ya goge da kansa. To shi yasa na ga ya dace in nuna muku yanda za ku kunna wannan abu idan kuna da ra'ayi. Dan ba kowa ya sani ba. Da yawa jama'a sun sani amma wasu ba su sani ba. Yasa ya kamata a ce idan ka sani kai ma ka sanar ma wani saboda ya amfana, ku amfani juna. Abin da za ka yi da farko shine za ka zo ka shiga cikin WhatsApp ɗinka misali. Za ka shiga cikin WhatsApp ɗinka misali kamar haka. Idan ka shiga cikin WhatsApp ɗinka kamar haka misali, ku lura da abin da nake so in gaya muku. Idan ka shiga cikin WhatsApp ɗinka za ka zo ka shiga misali kan bari mu gwada wannan mu gani. Idan muka danna, to sai ka zo daga nan sama kan sunan shi inda aka danna sunan nan, sai ka danna kan sunan. Idan ka danna zai baka duk wani bayani na wayar. A nan wasu information na kan wannan layin da kuke chatting da shi. Abin da nake so na muku, kun gan shi nan a rubuta disappearing message, shine za ka kunna. A haka za ku ga gashi yana off. Sai ka zo ka buɗe shi. Idan ka buɗe shi zai nemi wannan permission ɗin, sai ka ba shi dama, sai ka ce continue. Idan ka danna continue, to kun gan shi. Yanzu kun gan shi yana off. Sai ka zo idan ka karanta za ku ga bayanin da ake yi. Idan ka yi, to masu jin Turanci dai gashi nan za su karanta, amma yana bayani ne cewa idan kun yi chatting da mutum har ya kai tsawon kwana 7 zai goge. Zai goge. Saboda haka shine suke sanar da kai. In ka amince to sai ka kunna shi, idan ba ka amince ba ka bar shi. Sai ka zo ka dawo da shi nan misali, ka dawo da shi on. Idan ka dawo da shi on shikenan ka danna, kaga shikenan ka saita shi. Bayan ka saita shi sai ka zo ka fita. To kun ga daga nan ƙasa gashi nan suna sanar da ku cewa ka kunna disappearing message. To duk wani chatting da za ka yi bayan kunna wannan abun, banda wanda aka yi a baya a da, waɗannan ba za su goge ba. Amma duk wani abun da za ka yi na gaba zai goge. Misali za ka rubuta salam misali. To yanzu wannan bayan kwana 7 ka ga yanzu ya riga ya shiga. To duk abun da za ka yi zai goge bayan kwana 7. To wannan tsarin shi yasa na ga ya dace in nuna muku Da fata kun fahimci abin da nake nufi. Misali, kada ku manta, yanzu misali kun gani kamar haka, idan ka shiga, to sai ka zo nan sama wurin sunan, sai ka danna. Ina sake nuna muku, kun ga ya baku wannan, to sai ka zo ka danna, sai ka danna nan gurin. Idan ka danna, kun gani, sai ka danna on. In ka danna on, shikenan, ka gama saita shi. Wannan hanyar shi, ta wannan hanyar zaka bi duk wani message idan ya shiga wayan nan wanda kuka yi tattaunawa da wani, insha Allahu za ku ga cewa zai goge bayan kwana 7 ba tare da cewa ka samu matsala ba. Ko ka ba shi dama ko baka ba shi dama ba, zai goge. Saboda haka idan wannan shine ziyartar tashar na farko, ko ka manta baka mana subscribe ba, da Allah ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan kai mana share, ka danna mana like, dan zai ƙara mana ƙarfin gwiwa bidiyon ya yaɗu. Sannan kana da ƙarin bayani ko tambaya, to muna roƙonka da kai mana comment, insha Allahu za mu ba ku amsa.